Kamfanin jiragen sama na Ibom Airline Nigeria. Kamfanin jirgin sama na Ibom Airline Nigeria kamfanin jirgi ne wanda aka buɗe shi a 7 ga watan Jun a shekara ta 2019, wanda ya fara aikinsa da jirage guda biyu ƙirar Bombardier CRJ 9000 series. Kamfanin jirgin sama na Ibom Airline kamfanin jirgi ne wanda babbar tashar take a Akwa Ibom, wato Oyo Airport, wanda mallakin jihar Oyo ne, wato mallakin Oyo government ne yanzu haka. Kamfanin jirgin sama na Ibom Airline kamfanin jirgi ne wanda ya fara harkar tafiye-tafiyen na aviation industry cikin nasara, wanda ƙasa da shekaru 10 da fara aikinsa ya samu nasarori da yawa a duniyar aviation industry, wanda wasu daga cikin jiragen da aka samu a Najeriya ba su same shi ba, wanda alliance da yawa, wasu ƙungiyoyi da suke bada awarding na travelers sun babba shi award many awards da yawa. Ya taɓa zuwa na uku a best airline a Najeriya. Haka zalika, a shekara ta 2023 kamfanin jirgin sama na Ibom Airline ya zo best airline in Nigeria according to wani award ne da suke bayarwa a wasu ƙasashe haka na Afirka wanda suka ɗauki harkar aviation industry da muhimmanci, kamar yadda muke so mu mai da shi a yankin mu, musamman na arewa yanzu haka. Kamfanin jirgin sama na Ibom Airline kamfanin jirgi ne wanda yake amfani da jirage guda tara a yanzu haka. Yana amfani da jirgi guda bakwai ƙirar Bombardier CRJ 9000 series. Sannan wani abu da nake son faɗa muku mai muhimmanci dangane da kamfanin jirgin sama na Ibom Airline shine kamfanin jirgi na farko a Najeriya da ya fara saka odar jirage guda 10 daga kamfanin Airbus, wato Airbus A220 300, wanda ake kira da BCS3 for aviationalists. Kamfanin jirgin sama na Ibom Airline ya saka odar jirage ne guda 10, wanda yanzu haka abin da nake gaya muku, watannin da suka gabata kamfanin jirgin sama na Ibom Airline ya karɓi bakuncin sababbin jiragen sa guda biyu ƙirar Airbus A220 300, wanda aka sani da BCS3, wanda a yanzu haka suna zirga-zirgar sa a kowane yanki a faɗin Najeriya. Kamfanin jirgin sama na Ibom Airline bai yi ƙasa a gwiwa ba, wanda bai daɗe da fara harkar tafiye-tafiyensa na international, wanda yanzu haka ya fara da international guda ɗaya ne, wato from Lagos to Accra, Ghana, Accra to Lagos, wanda muna tabbatar muku da cewa a yanzu haka suna jiran jiragen su guda takwas ƙirar BCS3 300, wato Airbus A220 300, kamar yadda na faɗa muku, wanda ina mai tabbatar muku da cewa bayan sun karɓi bakuncin wayannan jiragen nasu, akwai yiwuwar za su ƙara faɗaɗa harkar tafiye-tafiyen su na jiragen sama. Wani abu da nake so na ƙara ɗan yin haske akan shi, kamfanin jirgin sama na Ibom Airline kamfani ne wanda yake na jiha, wato Akwa Ibom, wanda ya kamata a ce mu ma a yankin mu na arewa an fara samun jihohin da za su fara ƙirƙirar irin waɗannan kamfanin jiragen sama, wanda hakan ba ƙaramin ci gaba yake kawo musu ba. In ku duba, ga wanda suke bibiyar abubuwan su, za ku gani irin even ma tashoshi ya kasa channel su NTA sun haska lokacin da kamfanin jirgin sama na Ibom Airline ya karɓo wa'annan jiragen nasa guda biyu na Airbus A220 300 a tashar ta Oyo, wanda kowa ga irin performance ɗin da gwamnatin ta yi, ta gayyaci manyan baƙi, abin ya burge mu sosai, wanda muna fata insha Allah ba a da daɗewa ba mu ma a jihohin mu kamar jihar Kano, insha Allah za a samu airline wanda yake under state ɗin mu da yadda Allah. Kamfanin jirgin sama na Ibom Airline kamfani ne na ƙasar mu Najeriya. Zaka iya hawan sa a duk inda kake so ka je, musamman daga Lagos, wanda main base ɗin shi kamar yadda na gaya muku yana Oyo, Akwa Ibom, amma kusan babu inda baya zuwa a faɗin Najeriya. Kuma kamfanin jirgi ne wanda yake best of meal, suna ba da abinci mai kyau, suna ba da abubuwa masu kyau, good services ɗinsu, suna da crews waɗanda suke maintaining passengers ɗinsu from kowane section na ɓangaren aviation industry. Haka zalika, kamfanin jirgin sama na Ibom Airline kamfani ne wanda ya zama kamfanin farko da one of the biggest aviation YouTubers, wato Samcho, wanda ya zo Najeriya a watan da suka gabata, kuma ya hau kamfani, ya hau jirgi kera Ibom Airbus A220 300 from Lagos to Abuja, Abuja to Lagos, wanda ya yabi jirgin sosai, wanda mutane da dama sun ji daɗin yadda ya kambama jirgin, kuma yake faɗa cewa jirgi ne mai future mai kyau. Muna fatan 'yan Najeriya za mu ci gaba da faɗaɗa harkokin mu na tafiye-tafiyen jiragen sama wajen ƙirƙirar irin waɗannan manya-manyan kamfanonuwa, wanda kamfanonuwa wanda muna sa ran in Allah da ba daɗewa ba za su yi sama. Sai kun ji mu a wani shirin namu na gaba. Da fatan za ku ci gaba da biyo mu da danna mana likes da biyo dukkan wani abu da ya shafe mu. Na gode.